Na farko, me hukuncin karanta sura guda biyu a raka'a ɗaya? Haka kurin kana sallar isha'i, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bismillahir rahmanir rahim, ka karanta abasa wa tawalla, sannan ka karo da wata sura, kowace sura ma a ji kayi sura biyu a raka'a ɗaya ko sura uku a raka'a ɗaya. Mai hukuncin wannan? Ya halatta a sallah ko bai halatta ba? Abinda aka fi ji dai annabi yana yi aikace sura ɗaya ne ko ba'du sura, wani ɓangare na ita sura ɗin. To amma zance ya inganta kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya faɗa, ba laifi ba ne in mutum yana da ra'ayi zai iya karanta fiye da sura ɗaya a cikin raka'a ɗaya. Ya ce saboda hadisin nan da ya zo, wani bawan Allah aka tambaye shi idan ya zo sallah ne tare da sahabbai yake musulmanci, kullum in ya zo sai ya karanta ƙulhuwallahu, sai kuma ya ƙaro da wata sura, kamar da riwaya ta zo cikin Sunan Tirmizi, haka Imam Bukhari ya kawo ta mu'allakan. Shi wannan bawan Allah idan ya zo karatu kullum a sallarsa, liman ne, yana gama Fatiha ƙulhuwallahu ne, to duk wata sura da zai ƙara to bayan ƙulhuwallahu ce. Sahabbai suka ga kai, wannan ya aka haka? Suka kai ƙararsu gurin annabi, suka ce wannan bawan Allah shi kullum in ya zo sai ya mana ƙulhuwa sai ya wata sura, kaga sura biyu yake kenan. Sai manzon Allah ya ce da shi, kai me ya kai ka kake yawan karanta ƙulhuwallahu kullum? Sai ce wallahi ya Rasulullahi ina son ta ne. Ya ce ina ƙaunar wannan sura. Sai annabi ya ce shi hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, son kulhuwa da kake yi ya shigar da kai aljanna, ta shiga tafi. Zance ya kare, za ku bi shi ba za ku bi shi ba, kuna son kulhuwa ba ku son kulhuwa, ku tashi ku tafi. To shine suka ce kenan wannan yana nuna ashe ya halatta in mutum ya ga dama ya dora da wata sura a bayan wata surar da ya karanta. Ina fata ana fahimta. Sannan ai an samu annabi yana karanta shafa'i da wutari, qul huwallahu, falaki, nasi, ba sura uku ba ne a wutari ba yana yi ba? Wannan yana nuna halacci kenan. Da wani liman wata rana zai ɗauko wata sura ya ƙara da wata a nishaɗinsa, ko da su ba ne wata rana ya jawo muku wata ya ga an makara da yawa ya daɗa ƙara wata don mutane su ƙara zuwa, bai laifi ba. Kun fahimce ni?